بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله. Yau muna ranar Juma'a, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 1 ga watan 5, wato watan Mai, shekara ta 2020 miladiya. Za mu ci gaba da karatu a inda muka tsaya a jiya a cikin Suratul Qiyama. Insha Allahu za mu tashi أيحسب الإنسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى؟
No. Allah ce, أيحسب الإنسان, shin mutum yana zato, أن يترك سدى, a bashi haka nan sagaga, ai هملا, a bashi haka nan kawai Allah ya halitta shi, ya bashi kawai ya abin da ya kaso ba tare da an tsara mai dokoki waɗanda zai bi ba? Wannan tambaya, mai tafsiri ya ce la, ba za a bar mutum haka ba. To mutum na tsammanin ألا يكلف بالشرائع, cewa ba za a ɗora masa shari'o'i ba. Ai لا يحسب ذلك, kada shi zaton haka. Allah ba ya halitta sa haka nan banza. An halicci ɗan adam ne da wata manufa wadda take maɗaukakiya, shine an halicce shi don ya kaɗaita Allah da bauta. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ban halicci aljani da mutum ba sai don su bauta mini. Don haka Allah ya halicci mutum. ألم يك نطفة, ya tuna can asalin halittarsa, ashe bai kasance ɗigon maniyi ba, من مني, daga maniyi, يمنى, wanda ake zubawa, بالياء والتاء, an karanta shi من نطفة تمنى, an kuma karanta shi من نطفة يمنى. Ai تصب, ɗigon maniyi wanda ake zubawa في الرحم, a cikin ainihin mahaifa ta mace. Ashe wannan ba shine asalinsa ba, ruwa ne walakantacce wanda yake ƙazamta, in ya taɓa ka sai ka sa ruwa ka wanke. Wannan shine asalin mutum. ثم كان.
ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
ثم كان علقة, sannan wannan maniyin ya koma jini, ya kama da tsaiko, wato ya zama jini. فخلق, sai Allah ya halitta, ay خلق الله منها الإنسان, Allah ya halicci mutum daga wannan ɗigon maniyi, wato hannun ƙudurar Ubangiji ta dinga sarrafa wannan maniyi. Daga maniyi ya koma jini, daga jini ya koma tsoka, daga tsoka kuma nan Allah ya jibinci sarrafa shi, ya hitar masa da kunnuwa da idanu da kai da ƙafafu, ya saka masa jiyoji da sauransu. Allah ya halitta shi فسوى, daidaita halittarsa. Ay عدل أعضاءه, ya daidaitar da gabansa.
Allah suranta shi haka. Faja'ala, ya sanya, minhu, gare shi, ai minal mani, daga wannan maniyin, allazi sara alaqa, wanda ya zama jini, ai qit'ata damin, yankin jini, thumma mudgha, sannan tsoka, ai qit'ata lahamin, yankin nama. Sai Allah ya sanya daga wannan digon mani azzaujaini, nau'i biyu, ai annau'aini, nau'i biyu, azzakara wal unsa, namiji da mace. Yajtami'ani taratan, wani lokaci za su haɗu, sai zamanto an haihi namiji da mace. Wa yanfaridu kullu minhuma anil akhari taratan, kowane ɗaya daga cikinsu kuma yana kaɗaita daga ɗaya wani lokaci. Wani lokaci sai a haihi namiji kawai, wani lokaci kuma a haihi mace kawai, wani lokaci kuma a haihi su duka. Duka wannan dalilai ne na cewa Allah mai iko ne, kuma Allah samamme ne wanda ya cancanta a bauta masa, kuma shi mutum bai kamata ya zama mai girman kai ba, don baya da sifa ta girman kai, domin shi asalinsa walakantacce ne. Alaisa zalika, ashe wancan wanda ya wancan halitta bai zama ba, ai alfa'alu li hadhihi al-ashiya, wanda ya aikata wayannan abubuwa da muka zana, ashe bai zama bi qadirin, mai iko ba, ala an yuhyiyal mauta, akan shi rayar da matacci? Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi da ya zo ƙarshen wannan sura sai ce bala, Allah mai iko ne akan haka. Don haka an sunnanta muna idan mutum na karatun Qur'ani ya kawo nan, alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta, to ya ce bala. Wannan dan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladan abin da muka karanta daidai, wanda kuma muka yi kuskure Allah shi yahe, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Suratul Insan. Wannan sura ana kiranta Suratul Insan. Makkiyatun, an saukar da ita ne Makka, au madaniyatun, ko kuma an saukar da ita ne Madina. Wannan malamai sun yi saɓani game da cewa sura ina ne ta sauka. Mahi yawan malamai sun tai zuwa ga cewa dai sura ta sauka ne a Madina. Amma waɗansu jama'a sun tai zuwa ga cewa Makka ta sauka, domin yanayin abin da sura take magana kansa duka ya yi alaƙa da abin da surorin Makka suke magana. Amma duk da haka, mahi yawan malamai sun tai cewa duk da tana ɗauke da yanayi na bayanin surori irin na Makka, to surar dai Madina ne ta sauka. A wannan sura 31 aya, tana da ayoyi 31. Abinda surar take karantarwa, idan muka ɗauke ta, ta sauka ne Makka, tana magana ne akan abu na farko, tabbatar da samuwar Allah da kaɗaitar Allah da cancantar bauta masa. Na biyu kuma tana magana game da tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskiyar Alƙur'anin da aka saukar masa. Sannan na uku tana magana game da tabbatar da tayarwa bayan mutuwa da kasuwan mutane gida biyu, waɗansu zuwa aljanna, Allah ka sa mu ciki, waɗansu kuma zuwa wuta, Allah ya kiyaye mu. Idan kuma muka ta zuwa Madina, surorin Madina dama abin da suke magana, sun yi magana akan abin da ya shahi hukunce-hukunce da shari'o'i. To wannan sura za mu tarar da babu bayanan hukunce-hukunce a cikinta, amma akwai bayanai na kaɗaitar Allah, akwai bayanai na tabbatar da samuwar Allah da kuma cewa shi ne wanda cancanta a bauta ma. Haka kuma za mu ga cewa a cikinta akwai bayanai na makomar mutanen kirki da kuma bayanin makomar mutanen da ba mutanen kirki ba. Sannan sura ta yi magana game da wato girman wannan Alƙur'ani mai girma, cewa Allah ya saukar da shi ne don ya zama tunatarwa ga dukkan mutanen duniya gaba ɗaya. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala Sai ya ba mutane a ɗayan abu biyu, ko dai mutum ya karɓi yin imani da Allah da bin wannan Alƙur'ani wanda Allah sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama ya tsira, ko kuma ya ɗauki wata hanya wadda akasin haka. A wannan mutum yana da zaɓi. To za mu ji waɗannan bayanai a cikin wannan sura mai girma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri. Hal ɗin nan ma'anarta qad, wato wani lokaci na daga zamani ya zo ma mutum. An ce Laraba sukan zo da wannan kalma ce hal ata, hal atakal khabar. Misali, labari ya zo maka. Makasudin su shine cewa ai ka san labarin ya riga ya zo gare ka. To irin wannan siga ce nan Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr. Shin wani lokaci na zamani ko ya zo ma mutum? Ma'anarsa hakika ya zo ma mutum. 40 sana, shekara 40. Lam yakun, bai zama fihi cikinsa shay'an wani abu mazkura wanda yake abin ambato. An ambata cewa shi hini ɗin nan, wato abin nan lokaci ne na sadda yake ya shiga cikin cikin mahaifiyarsa, yana ɗigon mani tsawon kwanan nan 40, da kuma sadda ya kwana 40 yana abin nan kamar jini, sannan kuma kwana 40 yana tsoka, sannan busa masa rayuwa. A wannan shi ake nihi da waɗannan lokuta ɗin. Wasu malamai sun ambaci wani bayani wanda ba wannan ba, kamar yadda shi mai tafsiri ya ce 40 sana, cewa shekara 40 su ake nihi da hinan minar dahari, hinu minar dahari. Lam yakun fihi, bai zama ciki shay'an mazkura wani abin ambato. Kana fihi musawwaran, ya kasance abin surantawa a cikinsa, min tinin, daga laka, la yuzkaru, ko ambato ne ba ai, yana lakarsa. Awul murad bil insan, ko kuma abin nihi nan da al insan al jinsu, wato jinsin mutum gaba ɗaya. Wa bil hin, abin da ake nihi da hinu, muddatul hamli, shine mudda ciki, wato tsawon lokacin da mutum yake cikin ciki kafin a haife shi. Wannan yana ɗaya daga cikin fassarorin malamai game da wannan aya. Inna.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Inna khalaqanal insana, lalle mu mun halitta mutum, aljins, jinsin mutum. Babu wanda ya halicci mutum sai Allah. Kuma duk kafircin mai kafirci, baka taɓa jin da ɗaya rana wanda ya da'awa cewa shi kai mutane ba. To kowace halitta ko ba makawa akwai wanda ya ta. To wanda ya halitta mutum shine Allah. Allah ce mun halicce shi min nutfatin, daga ɗigon mani, amshajin, wanda yake magaurayi, abin cuɗanyawa. Ai akhalat, wanda yake abin gaurayawa. Ai min ma'ir rajuli wa ma'il mar'ati, daga ruwan namiji da na mace. Daga nan ne Allah ya cuɗanya sai ya samar da mutum. Almukhtalitaini almumtazijaini, waɗanda suka gauraya suka cuɗanya. To daga nan ne Allah ya samar da shi mutum, ya halicce shi. Allah ya yi haka nabtalihi, ya ce don mu jarraba shi. Don a jarraba shi ɗan adam game da dokokin Allah da shari'o'in Allah. Shin zai godiya akan wannan ni'ima da halittar da Allah ya masa ya imani, ko kuwa zai butulce mu wannan ni'ima da Allah ya masa ya zamanto ya kafirce? Ay nakhtabiruhu, mu jarraba shi bit takalifi, da dokoki. Wal jumla, wannan jumla musta'nafa, sabuwa ce, aw halun muqaddara, ko ta zan hal ne muqaddara.
Ay muridina ibtila'ahu hina ta'ahulihi, muna masu nihin jaraba shi lokacin da ya cancanci a jaraba shi. Faja'alnahu, sai mun ka sanya mutum, bi sababi zalika, ta dalilin haka, sami'an, mai ji, basira, mai gani. Wato Allah ya sanya shi saboda dalilin cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nihin ya jarraba shi, to sai Allah ya sanya shi mai ji mai gani, ya bashi waɗannan gabbai waɗanda suna daga cikin manyan gabbai waɗanda ke taimaka ma ɗan adam wajen sanin gaskiya da jin gaskiya da ganinta da rarrabewa tsakanin abin da a daidai da wanda ba daidai ba. Allah ba shi waɗannan gaɓoɓi ya zama mai ji mai gani. Na'am.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Inna hadainahu sabila, Allah ce lalle mu mun shiryar da shi, ma'ana mun bayyana masa hanya. Bayyana lahu tariqal huda bi ba'thir rusuli, mun bayyana masa hanyar shiriya, wannan ta hanyar aiko manzanni. Bayan da Allah ya sanya mutum mai ji mai gani da kuma a bashi da kansa ba, sai Allah ya aiko manzanni don su yi masa bayanin hanya wadda a ta daidai. In ma shakiran, ko dai ya zama mai godiya, ai mu'mina, ya zama mai imani, wa in ma kafura, ko kuma ya zama mai kafircewa, ko shine butulcewa. Halani, shi shakiran da kafura halaye ne guda biyu, min al-maf'ul, daga maf'uli. Ai bayyana lahu fi hali shukrihi aw kufrihi, mun yi masa bayani halin godiyarsa ko kafircewarsa, al-muqaddara. Wa imma, imma ɗin nan tafsil al-ahwali. Inna a'tadna.
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
Inna a'tadna, lalle mu mun yi tattali, ai hayya'ana, mun yi tattali, lil kafirina, ga kafirai wayanda ba su gode ma ni'iman Allah ba, wadda ya masu ta samar da su can da babu su, ya kawo su a cikin wannan kasantuwa, kuma ya aza musu dokoki waɗanda in sun ka bi su don amfanin kansu ba don amfanin Allah ba, amma duka suka bijire. Waɗannan mun masu tanadi salasila, sarƙoƙi, yushabuna, da ake jan su, biha, da ita, finnari, cikin wuta, wa aghlalan, da kuma ƙuƙumma, fi a'naqihim, a cikin wuyayensu, tushaddu fiha salasil, ana ɗaurewa wato sarƙoƙi a cikinta, sai a haɗa da sarƙoƙin da waɗannan ƙuƙumin, sai a game ƙafafun kafiri da wuya ne, sai a tungume a ɗaure. Duka waɗannan na wuta. Wa sa'ira, da kuma wutar sa'ira, ai naran musa'ara, wuta wadda take abin bora, ai muhayyaja, yu'azzabuna biha, ana yi musu azaba da ita wannan wuta ne. Allah ya tsare mu.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Wannan ita ce hanya ta Alƙur'ani mai girma wanda ke haɗawa tsakanin at-targhib wa tarhib, kwaɗaitarwa da kuma tsoratarwa. Nan Allah ya ambaci makoma waɗanda sun kai kafirci da abin da Allah ya masu tanadi a ranar alkiyama. To bayan da ya ƙare da wannan, sai kuma ya zo da bayanin su mutanen kirki, su kuma menene Allah ya tanadan masu. Allah ce innal abarara, lalle su mutanen kirki, jam'u bar aw bar, jam'i ne na barru ko kuma baru. Wa humul muti'una, abin da abrar su ne masu da'a ga Allah, wayanda sun ka bi Allah, suka bi dokokinsa sau da kafa, ba su karkace ba. Su yashrabuna, suna sha, min ka'asin, daga gidauniya. Huwa ina'u shurbil khamri, ita ce ƙwarya ta shan giya. Wa hiya fihi, tana ciki ita giyar. Wal muradu min khamrin, wato abin ni daga giya din, tasmiyatul lil hali bismil mahalli wa min lit tab'idi. Ita min ɗin nan wato tab'idiya ce. Suna sha daga gidauniya, kana mizajuha, Wanda yake abin cuɗanyawa ta ya zama, ay ma tumzaju bihi, abin da ake cuɗanya ta da shi, kafura, shine kafur. Na'am.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Ainan, wato ita marmaro ce, badalin min kafura, shi ainan badali ne kafura. Fiha ra'ihatu, a cikinta akwai ƙamshinsa, shi kafur, cikin wannan giya ɗin. To wannan wato marmaro ne yashrabu biha ibadullah, wanda bayin Allah suke sha daga gare ta. Auliya su ne majibantansa, masu ƙaunarsa, masu biyayya gare shi. Yufajjirunaha tafjira, suna jawo ta jawowa daga masabkansu. Ay yaquduna, suna jawo ta. Haisu sha'u, duk inda suka so, min manazilihim, daga wurin masaukansu. Wato wannan marmaron, duk inda kake a cikin aljanna, in kana buƙata sai ka jawo wannan marmaron zuwa inda kake, wannan marmaro ɗin. To su wane ne su bayin Allah waɗanda Allah ya wannan tanadi a cikin aljanna? Sai Allah ya ce:
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Na'am. Wato wannan cikin sifofin ayyukan da suka yi ne wanda Allah ya sa ba su wannan marmaro ɗin. Wannan don ya zama wato darasi ga waɗanda za su biyo baya, su yi ƙoƙarin ɗaukar irin waɗannan kyawawan ayyuka domin samun wannan matsayi. Abu na farko, Allah ya ce, yufuna bin nazari, suna cikawa da alwashi, alƙawulla waɗanda sun kai tsakaninsu da mahalicci, da alƙawulla waɗanda ke tsakaninsu da bayi. Suna cikawa da alwashi bi ɗa'atin lahi, inda alwashin cikin yi ma Allah ɗa'a ne, ba alwashi na saɓon Allah ba. Shi yasa aka ce wanda ya alwashin ya saɓa ma Allah, to kada ya saɓa ma Allah, babu komi. Amma wanda ya alwashin ya bi Allah, to wajibi ne ya bi Allah ɗin, wato ya aikata abin da ya ce zai. Kenan ana yin alwashi ga abin da yake ɗa'a ne ga Allah, amma abin da yake saɓo ne, wannan ba za a yi ba, kuma ko da an yi shi ba za a cika ba. Suna cikawa da alwashi, wa yakhafuna yawman, kuma suna jin tsoron wani yini. An zo da shi nakira don girmamar da wannan ranar da kuma tsananin abubuwan da ke tattare da wannan yinin. Suna jin tsoron yini, kana sharruhu, wanda sharrin wannan yinin ya zama mustatira, mai watsuwa, ai muntashiran, ga nan watse sharrinsa, shine wato yinin alkiyama. Kenan ko da suke bayar da alwashi suna cikawa, kuma sun haɗa tare jin tsoron wannan yini, wato na yinin alkiyama. Na'am.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Wa yut'imuna ta'ama, aikin su na biyu kenan. Suna ciyar da abinci ala hubbihi, akan son abincin, ay at-ta'am, akan suna son abincin, wa shahawatihim lahu, da kuma suna sha'awa abincin, amma sai su ɗauka su ba wani. Wannan ita ce gaya, wato wanda mataki na ƙoli, wato kana cikin buƙata abu, amma ka ɗauki abin ka bayar da shi ga wani, kai ka haƙura. Wannan shine daraja ta isari ta sama. Wannan an samu irin wannan tarbiyya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman sadda aka ce wata rana an kai kyautar wani kan rago gidan wani sahabi. To, yana batun ya ci kan ragon, sai tuna ɗan uwansa yana da buƙata ga wannan, ya ce a tai a kai masa. An ka tai an ka kai masa, shi ma yana batun ya ci, shi ma sai tuna akwai wani ɗan uwa nashi wanda ya yi shi buƙatar ce a kai mai. Shi ma aka kai mai. Haka dai wannan kan ragon ya kewaya gida bakwai. Sannan sai ya sake dawowa ga wannan na farkon da ya bayar. Ya ce, to a halin yanzu kenan duka ba su buƙata, to bari zan ci.
Akan wannan Allah ya yabe su, ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita wa ‘yan uwansu akan kanunsu, ko da buƙata ta kasance gari suna da buƙata ga abin, to suna fifita ‘yan uwansu. To kun ga irin halayyar rayuwar da muke ciki yanzu, mafi yawan mutane ba su ɗauke da irin wannan tarbiyya, ba ma a kai wannan tarbiyyar ba. Taimakon ma ga waɗanda Allah ya hore ma abin, ba su kula da taimaka ma waɗanda ba su da. Wanda ke abin da amfanin dukiya koyaushe shine yin amfani da ita wajen neman lahira. Dukiyar da Allah ya baka, ka bayar da ita domin ka samu lahira. Idan ka samu dukiya baka bayar da ita irin yadda Allah ya ce ba, to ba ta da wani amfani gare ka, ta zama musiba gare ka. To su daga cikin ɗabi'un halayen waɗannan bayan Allah, suna ciyar da abinci akan suna son abincin. Miskinan, suna bayarwa ga wanda an mabukaci, shine fakiran talaka. Wa yatiman, da kuma maraya, wanda ake ce ma maraya la abalahu, shine wanda bai da uba. Ko da mahaifiyarsa na nan, to shi ake ce ma maraya. Amma da mahaifiyarsa ta rasu, uba ne na nan, to ba maraya ba ne. To suna ba da abinci ga wanda an mabukaci, kuma suna taimaka ma marayu. Wa asira, da kuma wanda yake kamamme, yani ana ne almahabus, wanda aka tsare bi haƙƙin, bisa ga haƙƙi, an ka ɗaure shi. To sai zamanto suna ba da abinci ga waɗannan jinsuna. Wannan ya nuna mana addinin Musulunci addini ne na taimakekeniya, addini ne na taimakon juna, addini ne wanda ba zai ba waɗanda a raunana daga ciki a basu haka nan talauci da yunwa ta halakar da su ba. A'a, addini ne wanda yake umurtar mutanensa da attakaful, kowa ya rinka ɗaukar nauyin al'umma, ta ɗauki nauyin wanda ya kasa a cikin tahiyar, domin samun wani ɓangare na al'umma ya zama to yana cikin wani hali a cikin al'umma ta musulmi, kuma ba ta ɗauki mataki ba, to yana iya kawo rugujewar rayuwa da rugujewar tsari da kuma samun abubuwa waɗanda suke marasa kyawu a cikin al'umma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi sallama yake cewa, wallahi bai yi imani ba, wallahi bai da imani, wallahi bai da imani. Aka ce, wane na ya manzon Allah? Ya ce, wanda ya kwana yana ƙosashe, alhali makwabcinsa yana jin yunwa kuma ya sani. Ashe kenan idan al'umma suka san ga wani mabukaci a cikinsu musulmi, kuma sun san yana da buƙatar, sun ka zura masa ido, sun ka bashi cikin wahala, to waɗannan mutane ba su da imani, ko suna sallah ko suna ayyukan ibada. Saboda haka a wannan ayoyi suna karantar da mu wato sadaukar da rayuwa da sadaukar da dukiya a cikin abin da Allah yake yarda da shi. Kuma in sun ka ciyar, ga abin da suke cewa.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Inna ma nut'imukum liwajhi llahi, mu ciyawar da muke muku, muna ciyar da ku ne domin Allah. Ai li talabi thawabi, don neman ladan Allah. La nuridu minkum jaza'an, ba mu nuhin wani sakamako daga wajenku, wala shukura, ko godiya ba musu. Ai shukuran, godiya, fihi, ciki. A illatul it'am, wato illa bayanin illa ciyarwa kenan. Wa hal takallamu bi zalika? Shin su sun yi magana ne da wannan, sun kace la nuridu minkum jaza'an wala shukura? Aw alimahu Allah min, ko Allah ya san wannan daga gare su, fa asna alaihim bihi, Allah ya yabo gare su da shi. Kaulani, ai magana biyu, wato cewa ko dai sun faɗa da bakin su, ko kuma ba faɗi sun kai ba, Allah ne ya san haka, sai Allah ya faɗi abin, cewa suna yin abin ne don Allah. To wannan shine babban al'amari. Duk abin da za ka yi na addini da na ibada, ya zamanto Allah ya baka ikhlasi, zuciya ta tsalkaka, ka yi abin nan don Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Na'am.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Inna nakhafu, lalle mu muna jin tsoro, min rabbina, daga Ubangijinmu, yawman, yini, abusan, mai ɗaure fuska.
Ay takalahul wujuhu fihi, huskoki suna ɗaurewa a cikinsa. Ay karihil manzari, wanda ke bai da kyawun kallo, lishiddati, saboda tsananinsa shi wannan yinin. Ƙamtarira, wanda ke mai tsanani, ai shadidan fi zalika, wanda ke mai tsanani a cikin wannan. Wato wannan ya nuna imaninsu da Allah da kuma ikhlasin su a cikin ibadarsu da kuma nuna tsananin jin tsoronsu game da ranar alkiyama. To saboda waɗannan abubuwa da sun ka yi, shi ko ga sakamakon da Allah ya musu.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Fa waqahumullahu, sai Allah ya kiyaye su, sai Allah ya tsare su, sharra zalikal yawm, sharrin wannan yini. Walaqahum, Allah ya ba su, ay atahum, ya ba su nadratan, kore kore na huska, ay hasanan wa ida'atan, ya ba su kyawu da haske fi wujuhin, ga huskokinsu, wa surura, kuma da farin ciki. Sai Allah ya ba su wannan. Wa jazahum, kuma ya sakanka masu, bima sabaru, saboda haƙurin da sun kai, ai bi sabrihim, saboda hankurin su, anil ma'asiya, daga saba ma Allah, sai ya sakanka musu jannatan, da aljanna, udkhiluha, wanda aka shigar da su ita, wa harira, da kuma tuhon alharir, ulbisuhu, an sanya musu shi wannan tuhon alhariri. Na'am.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Muttaki'ina, suna giggincire, halun min marfu'i udkhiluha, shi muttaki'ina hal ne da marfu'i daga udkhiluha almuqaddar, wanda an ka kaddara, wato an shigar da su a cikin aljanna ɗin nan suna masu ginciri, fiya, a cikin ta, alal ara'ik, akan gadaje na aljanna, ai asurur, gadaje, fil hijal, gadajen da aka sanya ma shinhudu a kansu, shinhudu na alfarma irin waɗanda suke na musamman, ba irin na duniya ba. La yarawna, ba su gani, ai la yajiduna, ba su samu, shi la yarawna din na halin saniya. Fiha shamsan, ba su ganin rana ciki, wala zamharira, ko sanyi, ma'ana ba su samun zahi, shine aka faɗa da cewa rana, sannan ba su samun sanyi. Aljanna yanayi ne wanda an madaidaici, a yadda kake so jikinka yake so, haka aljanna take kasancewa a cikinka. Babu zahi cikinta, babu sanyi a cikinta, a wato yanayi ne madaidaici. Ai la harran wala bardan, ba zahi babu sanyi. Wakila, ko kuma ce azzamharir alkamar, wato abin nan wata shine zamharir. Fahiya mudi'a, ita aljanna haske take min gairi shamsin wala kamar, babu rana ba wata. A haskenta kenan an ce hasken aljanna ya tuwa ne daga ƙarƙashin al'arshi, daga can yake tasowa. Wadaniyatan.
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
Wadaniyatan a alaihim zilaluha, innoyinta ita aljanna makusanciya ce gare su. Qaribatun ataf ala mahalli la yarawna, ay gaira ra'ina, wato abin nan innoyinta masu kusanta ne gare su. Wa zullilat, an hore, qutufuha, abubuwan ɗibarta, tazlilan, horewa, ay udniyat thimaruha, an kusanto da 'ya'yan itacenta. Fa yanalu halqa'im wal qa'id wal muttaji, wanda a tsaye yana iya samun 'ya'yan itacen sai ya katso, hakanan wanda azzam ne, hakanan shi ma yana iya ci, hakanan wanda a gincire yana kwance shi ma yana samu daga wannan 'ya'yan itace. Ma'ana duk halayyar da suke, to.
To waɗannan 'ya'yan itace suna samun su ba tare da kowace irin wahala ba. Ya kai abin da aka ambata a hadisi, ɗan aljanna zai yi sha'awar wato naman tsuntsu a cikin aljanna, kawai sai wannan naman tsuntsun ya gan shi gaba gare shi, ya faɗo gaba gare shi domin ya ci, ba tare da duk wata wahala ba. Wannan shine tanadi wanda Allah ke faɗi ya yi ma masu imani, don masu imani su ƙara riƙo da addini, su ci gaba da bautar Allah domin cimma wannan sakamako ranar kiyama. Wa yutafu.
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Wa yutafu alaihim, ana kewayawa ga su 'yan aljanna, fiha, cikin aljanna, bi aniyatin, da wasu ƙorai, min fiddatin, na azurha, wa akwabin, da kofuna, ay aqdah, kofuna, bila ura, waɗanda ba tare da wani marki da a gare su ba. Kanat, ita wannan wato ƙorai ɗin da waɗannan kofuna sun kasance ƙawarira, wato ƙarau ne, wato masu haske ne, kaman yadda ka ga gilas wannan ya kara shi, kana iya ganin wajensa ta nan cikinsa. Ƙawarira min fiddatin, wato ƙarau ne na azurfa, ai annaha min fiddatin, wato su waɗannan ƙarau ɗin na azurfa ne. Yura batinuha, wanda ana ganin cikin ta, min zahiriha, daga nan waje, kazzujaj, kamar da gilas. Wato waɗannan su ne abubuwan da za su yi amfani da su wajen shan abin sha cikin aljanna na ni'ima, na jin daɗi. Ƙaddaruha, su waɗannan masu kewayawa domin hidima ga 'yan aljanna sun ƙaddara ta, ai at-ta'ifuna, masu kewaya gare su, taƙadiran, ƙaddarawa, ala ƙadarin riyi sharibina, akan gwargwadon ƙoshin su masu sha, min gairi ziyada wala naqas, ba ƙari ba rage. Wa zalika, wannan, alazzu sharab, shine mahi daɗin abin sha. Allah ya masa tanadin wannan. Shine malaman tafsiri ke cewa duk wani abu da ka jiya wanda aka faɗa cikin aljanna, wanda kake jin ya yi kama da na duniya, to kaman dai kawai ya faru ne ta hanyar suna, amma ga haƙiƙani duka sun sha bamban, babu inda suke da alaƙa, ba ɗaya suke ba. Domin azurfa ta nan duniya, duk yadda aka bege ta, duk yadda aka ƙera ta, duk yadda aka mayar da ita sirri, to ba yadda za a yi ka iya ganin waje ta hanyar ciki, ba ta bayyana da wannan. To amma ta aljanna sai an ka nuna cewa ana ganin waje daga ciki. Wannan ya nuna kenan azurfar duniya ba ita ce irin ta lahira ba. Hakanan kuma zinarin lahira ba shine irin na duniya ba. Hakanan kuma alhariri da dai da sauran abubuwan da Allah ya ambata, to duka sun sha bamban da irin waɗanda suke a nan cikin duniya. Shi yasa a hadisul qudusi Annabi Allah madaukin sarki yake cewa: "A'adattu li ibadiyas salihuna ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar." Na yi tanadi ga bayina nagartattu abin da idaniya ba ta taɓa gani ba, kunne bai taɓa jin labari ba, kuma tunanin ɗan adam bai taɓa ɗarsuwa ga wannan abin ba. Saboda haka aljanna duk abin da aka ambata ma cikinta wanda kake jin ya yi kama da duniya, to suna ne kawai haɗa su, amma ba ɗaya suke ba, sun bambanta. Wa yusqauna.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Wa yusqauna, ana shayar da su, fiha, cikinta, ka'san, gidauniya, ai khamran, giya. Ana shayar da su giya, kana mizajuha, wanda yake abin cuɗanyawarta, ai ma tumzaju bihi, abin da ake cuɗanya ta da shi, zanjabila, shine zanjabil. Zanjabil ne ake cuɗanya ta da shi. Zanjabil wani abu ne wanda Laraba suna son sa, musamman ga abin sha, saboda yana da ƙamshi, yana ba da ƙamshi.
Wanda ke mai daɗi. To sai Allah ya ba da misali da abin da suka sani da abin da suke gani. Amma kuma zanjabi ɗin na lahira ba irin wannan na duniya ba. Ainan, shi ainan badalin min zanjabila, badali ne daga zanjabila. Wato wani marmaro ne fiha cikin aljanna tusamma, wanda ake masa suna salsabila, ana ce mai salsabila. Yani anna ma'aha, wato ruwanta ita giya, ka zanjabili, kamar zanjabi. Allazi wannan tastalizu bihil arab, wanda Laraba suke jin daɗin sa. Sahalal masam, ko mai sauƙin haɗiya ne fil halqi, kan ƙogaro, yana daɗin sha. To Allah ya masa wannan tanadi a cikin aljanna. Wa yatufu alaihim.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
Wa yatufu alaihim wildanun, kuma waɗansu yara suna kewayawa ga 'yan aljanna. Mukhalladun, kuma abin dawwamawa cikin aljanna. Bi sifatil wildan, suna nan abin dawwamawa sifar yara, la yashibu, da ba su rora. Su waɗannan yaran haka nan Allah ya yi su kamar yadda ya halicci 'yan matan hurul ain. Ba haihuwarsu an kai ba, ba su da uwa, ba su da uba, haka Allah ya ƙagi halittarsu. Kamar yadda ya ƙagi halittar aljanna, ya ƙagi halittar 'yan matan hurul ain, to haka Allah ya ƙagi halittar waɗannan yara, kuma ya saka su a cikin aljanna don su yi hidima ga waɗanda sun ka bi Allah a nan duniya, ta hanyar kai musu duk abin da suke buƙata. Sannan su kansu yaran ba sa tsufa, suna nan, sifar nan ta yarantaka tana nan gare su har abada. Idza ra'aitahum, idan ka gane su, hasibtahum, za ka zace su, li husnihim, saboda kyawansu, wa intisharihim, da kuma watso su fil khidmati, wajen hidima. Saboda kyawansu da watso su ga hidima, za ka zace su lu'lu'an, lu'i-lu'i ne mansura, wanda yake abin watsawa, ai min silkihi, daga silalinsa. Wato an ce lu'i-lu'i idan ya zama yana rarrabe, to ya hi cika kyawu, saboda haskensa sashe na auka yana faɗawa ga sashe, sai zai yana gusguni, yana ba da sha'awa, yana da kyawu. To sai aka kamanta su da cewa kamar lu'i-lu'i ne mansura wanda aka watse, aka rarraba shi, ai min silkihi, daga silalinsa, wato daga zaransa, aw min sudufi, ko kuma daga kwalfarsa. Wa huwa ahsanu minhu, wannan shine mai kyawu daga gare shi, fi gairi zalika, ga wani wannan. Wa idza ra'aita.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Wa idza ra'aita, idan kuma ka diba ka gani, samma can, ai wajadta ru'yata minka, wato ka samu gani daga gare ka, fil jannati, cikin aljanna. Idan ka duba can cikin aljanna, ra'aita, za ka ga, jawab shine jawabin idza, za ka ga na'iman, ni'ima, la yusafu, wadda ba a iya sifaita wannan ni'ima. Za ka ga ni'imomi daban-daban a cikin aljanna, waɗanda yake sifaitawa ba ta iya sifaita waɗannan ni'imomi, wani mai sifaita ba zai iya ba. Wa mulkan, za ka ga mulki kabira wanda yake mai girma, ai wasi'an, mulki wanda an malilwanci, la gayata lahu, mulki wanda ba ya da iyaka. Ya zo a cikin hadisi cewa wato wanda an mahi ƙarancin 'yan aljanna, wanda da gare shi to ba za ka samu wani ba sai dai wanda a cikin wuta. Wato kamar ka ce wanda a fakiri, wanda a talakan 'yan aljanna, shine wanda za a ba aljanna kwatankwacin duniya sau 10. Girman duniyan nan sau 10, kwatankwacinta shine kamar gidansa na zama. Wannan shine talakan 'yan aljanna, da gare shi ba wani sai wanda a wuta. To saboda kaga kenan mulki wanda yake mai girma wanda Allah ya sifaita kenan, wani mulki ne wanda ɗan aljanna yake ciki wanda ba a iya sifaita shi ko a kwatanta shi.
Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Aliyahum, samansu, ay fawqahum, samansu su yan aljanna. Fa nasabahu, ya mai nasaba ala zarfiyya, zaman sa zarfu. Wa huwa khabarun lil mubtada ba'dahu, sai zama labari ne ga mubtada da bayansa. Wa fi qira'atin, ga wata qira'a bi sukunil ya'i, sai a ce alihim mubtada, sai zamo shi an mubtada, wa ma ba'dahu, abin da bayansa, khabaruhu, shi a labarinsa. Wa damiru, shi damiri da anka ce aliyahum, abin nan almuttasil bi, wanda asa da shi, lil ma'dufi alaihim, ga wanda aka yi wadafin su gare su. Wato saman su thiyabu sundusin, tufafi ne na sundus, ai harirun, wato tufafi ne na alhariri, khudrun, mai kore kore, bil raf'i, wa istabraq, da kuma istabraq, bil jarri, ai ma galuza min dibaji, abin da yake mai kauri na dibaji shine alhariri. Wancan alhariri sundus, alhariri mara kauri. Shi ko istabraq shine alhariri wanda yake mai kauri. Fa huwa al-bata'in was sundus al-zahair. Wa fi qira'atin akasu ma zikira, ga wata qira'a aka sa abin da aka ambata fihima, wa fi ukhra bi raf'ihima, wa fi ukhra bi jarrihima. Wa hullu, kuma an tufayar ai masu kawa asawira da mundaye min fiddatin, na azurfa. Wa fi mawdi'in akhar, a cikin wani wuri, min zahabin, an ce an yi masu wato kawa da mundaye na zinari ga wata aya. Lil izan, an kawo waɗannan ayoyi daban-daban. Nan aka ce an yi masu mundaye na azurfa, can kuma an ce mundaye na zinari, domin sanarwa bi annahum yuhallawna, cewa ana yi masu ƙawan minan nau'aini, daga nau'in biyu an gaba ɗaya, wa mufarqa, wani lokaci kuma sai a haɗa gaba ɗaya a yi masu. Wanda wani lokaci sai zan sun samu mundaye na zinari, wani lokaci na azurfa, wani lokaci kuma duk sai a haɗa gaba ɗaya. Duka wannan Allah ya sanya ma ɗan aljanna wannan ne, ya ƙawata shi domin jin daɗi da kuma a kai da komo a cikin ni'ima sakamakon abin da ya yi a nan duniya na biyayya ga Allah. Wa saqahum rabbuhum, ko ubangijin sai shayar da su sharaban, wani abin sha, tsahura, mai tsalki, ay mubalagata, wanda kai matuƙa, fi daharatihi, da tsarkinsa, wa nazafatihi, da tsaftarsa, bi khilafi khamri duniya, sabanin giyar duniya. A wannan shine abin da Allah ya yi masu tanadi. An ce dan aljanna, kamar da ke a wata ruwaya, Allah yana sanya masa riga 70 a lokaci guda, kuma kowace riga ba ta hana a ga wata. Ga su duk abin nan yana sanye da su, sannan bai jin wahala. Allah ya sanya mai waɗannan ne don ƙawa da jin daɗi da mulki a cikin aljanna. Sannan sai Allah ya ce inna hadha.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Inna hadha, lalle wannan ni'ima wadda kuke a cikin ta, ya ku bayi Allah muminai, kana lakum jaza'an, ya zama sakamako gare ku, wa kana sa'yukum mashkura, kuma aikin ku ya zama karɓaɓɓe wurin Allah, shine abin godiya. Kun yi aiki wanda Allah ya yarda da shi, ya karɓe shi, to shi yasa Allah ba ku wannan sakamako. Allahumma ij'al sa'ayana sa'ayan mashkura.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Bayan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara bayanin 'yan aljanna da ni'imar da ya yi musu tanadi, wannan don su ƙara himma game da bautata masa. Yanzu kuma sai Allah ya juyo ga ɗaya daga cikin maudu'in surar, Na tabbatar da gaskiyar Alƙur'ani da kuma gaskiyar wanda aka saukar ma da Alƙur'ani, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce, inna nahnu, lalle mu ne, a ta'kidun lismi an, wato ta'kidi ne ga sunan na inna, aw faslun. Lalle mu ne nazzalna alaikal qur'ana, muka saukan maka da Qur'ani, tanzilan, saukarwa. Khabaru anna, shine labarin anna. Ay fassalnahu, mun rarrabe shi a cikin shekara 20 da wani abu. Walam nunzilhu, ba mu saukar da shi jumlatan wahida, jumla guda ba, kamar yadda muka saukar da wasu littafai. A mun saukar da shi daki daki, kamar yadda ya ce, qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Qur'ani mun rarrabe shi kaɗan kaɗan, gwargwadon buƙata, abu na faruwa a saukan ma annabi da aya. A wannan ya fi sauƙi ga fahimtarsa da aiki da shi da gane ma'anarsa da kuma a sauƙin gudanar da shi. Allah ce ba mu saukar da shi jumla guda ba. To Allah ya ce shi mu muka saukar da shi. Kun ga wannan ya tabbatar da gaskiya Alƙur'ani gaskiya ne ga wurin Allah yake, ba kamar yadda mushrikai suke cewa annabi ne ya ƙirƙire shi ba. Kuma ya tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shi Allah ya saukar da shi ga manzon Allah. Fasbir.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Fasbir, don haka ka yi haƙuri ya manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan Allah yana sace zuciyar manzon Allah, yana ba shi haƙuri. Ka yi haƙuri game da izgili da ƙaryatawar da kafiran zamaninka suke yi maka akan wannan saƙo. Ba kai ne manzo na farko da aka yi ma wannan ba. Ka yi haƙuri, waɗancan manzanni sun yi haƙuri, Allah ya ba su nasara, to kai ma ka yi haƙuri li hukumin rabbika, ga hukuncin Ubangijinka, bi tabligi risalati, ka isar da saƙon Allah. Wala tuti, kakka yi biyayya, minhum, daga cikin kafirai, athiman, mai zunubi, au kafura, ko mai yawan kafirci. Kakka yi biyayya ga kowanne daga cikinsu, ka ci gaba da abin da aka aiko ka. An ce athiman au kafura shine Utbatun ibn Rabi wal Walid ibn al-Mughira. Utbatun ibn Rabi da kuma Walid dan Mugira. Qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sun ce ma annabi, irji an hadha al-amr, wanga al'amari da kake kira zuwa gare shi na a kaɗaita Allah da bauta, a bar bautar gumaka, ka daina shi. In ka bari, to za mu zo mu taimaka maka. A wata ruwaya an ce shi Utuba yake cewa, ya Muhammadu, idan abin da an buƙata ka dukiya kake so ko mata, to mun yi maka alƙawarin za mu baka, amma ka bar wanga al'amari. Ya ce shi yana da 'ya'ya mata kyawawa, zai aure mai da ɗiya ta guda. Shi kuma Walidu yana tinƙaho da dukiyar da Allah ba shi, ya ce to ni kuma zan baka dukiya in ita ta dame ka. To sai Allah ya ce masa, fasbir li hukmi rabbika wa la tuti minhum athiman aw kafura. Wa yajuzu an yurada kullu athimin wa kafirin. Kuma yana yiwuwa, yana halatta ya zan ana nihin duk wani mai zunubi ko wani kafiri, ba sai waɗancan ba. Wato tunda ayat amun ce, gamamma ce, kada ka yi biyayya ga kowane kafiri. Wannan kun ga ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ta haɗe al'ummarsa gaba ɗaya. Domin duk abin da aka umarci Annabi da shi, to an umarci al'ummarsa, sai abin da dalili ya nuna shi kaɗai ake nihi. Kenan bai halatta ga musulmi su biye ma son ran kahirai ko waɗanne iri ne, domin suna da abin da ke jagoranta su wanda ya fi na kowace irin al'umma, shine littafin Allah. Ay la tuɗi ahadahuma ayyan kana, kakka yi biyayya ga ɗaya daga cikinsu kowane ne, duk yadda ya kasance, fi ma da'aka ilaihi, ga abin da ya kira ka zuwa gare shi, min ismin, na zunubi, au kufrin, ko kuma aikata kahirci. Wadhkur isma rabbika.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. صدق الله العظيم.
Wadhkur isma rabbika, kuma ka ambaci sunan Ubangijinka, fi salati, cikin sallah. Ka ambaci Allah. Sallah ita ce mafi girman ibadodi a cikin musulunci. Kuma a cikin sallah dukanta ita saduwa ce tsakanin bawa da Ubangijinsa. Don haka ka ambaci Allah a cikin sallah bukuratan, da safe, wa asila, da kuma marici. Yani yana ne lifajirin wa zuhri wal asr. Shi bukuratan wa asila ana ne sallar alfijir da azhar da al'asar, wato sallolin nan guda uku. Wa minan laili, aka nan da daddare, fasjudu lahu, ka yi sujuda gare shi. Yani yana ne al-maghrib wal isha, magariba da isha'i, wato salloli biyar kenan. Wasabbihu, kuma ka yi tasbihi gare shi, lailan ɗawila, dare mai tsawo, ai sallar taɗawu'a fihi, ka yi sallar taɗawu'i ciki, shine tahajjudi. Ka tsayi cikin dare ka yi sallar tahajjud domin ka samu ƙarin kusanta zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan kamar aya ta ce, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, kama taqaddama, kamar yadda bayani ya gabata a suratul Muzammil da ya ce min sulusihi aw nisfihi aw sulusihi. Ka tsayu daga ɗaya bisa uku na dare, ko kuma rabin dare, ko kuma kashi biyu cikin uku na dare. To ka tsayu da bauta ma Allah. To alhamdulillah, a nan za mu dakata da wannan karatu insha Allahu, sai zuwa gobe za mu ci gaba da inda muka tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.